Labarai da ɗumi-ɗuminsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yadda aka kashe mutane 13,346 tare da sace mutum 9,207 a mulkin Bola Ahmed Tinubu. Don jin yadda hakan ta kasance, jama'a, don Allah ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan gajeren bidiyon domin tabbatar da yadda abin yake. Amma kafin kawo muku, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon don tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Rahoto da ɗumi-ɗuminsa, yadda aka kashe mutane har 13,346 tare da sace mutum 9,207 a mulkin Bola Ahmed Tinubu. Wani rahoton baya-bayan nan ya nuna cewa mutane 13,346 aka kashe yayin da aka sace mutane 9,200 a ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu. Rahoton ya ce daga 29 ga watan Mayun shekarar 2023 zuwa Satumbar shekarar 2024 an samu ƙaruwar tashe-tashen hankula, musamman a yankin arewacin ƙasar. Masana dai na nuna damuwarsu kan ƙalubalen tsaro da aka gaza magance shi, sun kuma kira ga Shugaba Tinubu da ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan lamarin. Tun bayan rantsar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, Najeriya ta fuskanci tashe-tashen hankula inda aka kashe kimanin mutum 13,346 tare da sace mutum 9,207 a faɗin ƙasar. An alaƙanta waɗannan tashe-tashen hankula ne da kuma hare-hare na 'yan bindiga, 'yan fashin daji da kuma rikicin manoma da makiyaya da dai sauran nau'ikan tada zaune tsaye. Jaridar The Punch ta ce wani rahoton tsaro na Najeriya na baya-bayan nan daga Beacon Consulting, wani kamfani da ya ƙware kan harkokin tsaro, ya bayar da cikakken bayani. Rahoton ya ce daga watan Mayun shekarar 2023 an sami rahoton kisan mutane 5,802 da kuma yin garkuwa da mutane 2,754. Al'amarin ya ƙara ta'azzara ne a shekarar 2024 inda aka kashe mutane 7,544 tare da sace mutum 6,453 tsakanin watan Janairu zuwa watan Satumba. Masana dai na nuna damuwarsu kan ƙalubalen tsaro da aka gaza magance shi, suna kuma kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki. A wani taro a watan Yuli, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana rashin tsaro da ake fama da shi a yankin Arewa maso Yamma a matsayin rashin tsaro da aka gada a mulkin baya. Duk da haka, masana sun yi iƙirarin cewa ana buƙatar dabarun da suka dace domin magance rashin tsaron, inda har wani mai sharhi kan harkokin tsaro, Nnamdi Chive, ya ba da shawara. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing wannan bidiyon, kana ku yi comment, ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amarin da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya. Muna godiya.